Kai shiga ta bayansu, ka gane? Ni kuma zan kewaya. Da kyau mai kwari. Yayi mai igiya.
Kai! Ku tsaya!
Sannu wazirin hanci, sannu wazirin hanci, ga mata mun samu. Sannu wazirin hanci, sannu wazirin hanci, ga mata mun samu.
Kai kuma wane ne kai?
Lafiya kenan sunana.
Lahafizu. Mutumin ina ne kai? Kuma daga ina kake? Ina kuma za ka?
Kina son ki ji labari na?
Ba shakka.
To mu je in kai ku gida.
Lokaci ya yi fa, za mu fara da sunan Allah. Duk wanda ya san maƙiyin Allah ne ya bar nan. Dan ga ɗan malam jikan malam, ƙwaƙwalwar ta sani, bakin ya saba. Wannan bawan Allah da kuke gani, kiban nan da kuke gani, karatun Qur'ani ne, ni kwaraman nan da kuke gani, tsaban fassara ce.
Allahu akbar.
Mai baro baro kenan. Malam, ga mana abin da Allah ya ce.
Wa qul lahu.
Rangada.
Wa qul lahu.
Ya isa. Malam, Allah ya ce ka faɗi gaskiya.
Walau ala nafsi.
Ko a kan kanka, kai tsallake kanka ma. Aw ala umma, ko akan uwa ka ne ka faɗi gaskiya malam. Mu ko dole mu faɗi gaskiya. Domin ku akwai wasu malamai, malaman nan ba sa so mu faɗi gaskiya. Ni kuwa ba abin ko za a yi min ruwan igwa, a yi min ko za a aiko min da sumfurin sikat malam, ba zan ki faɗa gaskiya ba. Allah ne faɗa.
Wa ya isa? Ba wanda ya isa malam.
Za mu je malam, wa qul
Qul lahu.
Ka faɗi gaskiya ba.
Walau ala nafsika.
Ko akan kanka ne malam. Ka faɗi gaskiya ko akan kanka ne. Saboda haka na taɓa zuwa ƙofar gidan wani sarki zan yi wa'azi. Aka aiko fadawa, aka ce su tashe ni. Na ce musu me Allah ya ce a gaba?
Wa qul lahu walau ala nafsika.
Na ce ai ba ni na faɗa ba, Allah ne ya ce in faɗa. Suka koma gefe su ma suka ji. Tun daga nan suka zama da tun daga ranar suka zama almajirai na. Yanzu ɗayan yana can yana wa'azi a Lokoja, ɗayan kuma yana Damaturu yana wa'azi. Wannan bawan Allah da kuke gani malam, tun yana ƙolo ya koma titi, tun yana titibiri ya koma ƙolo, ya koma gardi, ya koma mahiru, ya koma arama. Gashi ya jibire ya likida ya zama alarama. Alarama, mai Allah ya ce?
Ya ayyuhal ladzina amanu.
Kamsa.
Allahu akbar.
Na gode rabbi sarki wanda yake da mulki, mata ya buɗe kirki ba mai yawan fushi ba.
Na fuskanci matarka ta dama zaman zomo da karnuka aka yi da ita a gidan nan. To ni Zinatu ba zan yadda da wannan ba.
Ki daina kuka, kar ki ƙara wa kanki wani bala'i.
Garan ka. Wallahi na yi dace.
Lallai ni ma ko na yi dace, mun zama abin kwatance ga baba ma iya ba.
Yaushe ka zo duniya amma yanzu ni za ka dinga ka haihu, ni kake gaya ka haihu.
Da wannan jahilar ce tinkiya kika taɓa wannan kumatun mai tsada, da kin san ana wahala a duniya.
Bari ba komai, na gode. Na gode. Da ki ba komai.
Ƙashinki bai fi ƙashin ta ƙwari ba? Kina fa abin da kika ga dama a cikin gidan nan.
Allahu ba mu dama, mi maganin kunama, motsi zai makama ba sai mun sha wuya ba.
Masa mutunci in ya so na gatan.
Iya magana sun ce baya wuzarin domin duk inda ya zai tafi su da masoyi da baki.
Kuma har in ba za ka iya wanke min zuci hawayen da ke cikin zuciyata ba, ka ƙyale ni in koma gaba mahalicci.
Dole zan gane surarki da kyan da Allah ya baki, wanda duk ya dube ki ya san ko ina za a soki. A duniya idan ba mutuwa ba, ba wanda zai sa na barki.
Ni kana bani mamaki, buri nake ka zamto angona.
Ya za a yi mutumin da ya wulaƙanta ni daga baya kuma in zo in sake mu'amala da shi? Ka san ba zai yi.
Nan gaba in kika yi wasa za ta zo da buƙatar da ke baki da iko akan wannan abu.
Ai ke kin sani ko me ake ciki.
Amma ke kin ban haushi wallahi.
Me kika sani dalilin da yasa ba ta son
Ya ko zama dole don darajar ya mace biyu ne: zaman gidan iyayenta ko kuma zaman gidan mijinta.
A duniya na fahimta ka zarce dukkan samari, don hakan rayuwata a yanzu kai nake buri. Taho taho ya masoyina, ka nuna ƙauna a sarari.
Wallahi ke ce ta fari a zuciya, ba kamar ki a raina.
Ka dawo da kuɗi na. Dole ne? Banza ɗan iska, ɗan iska marasa hankali.
Kuma ni ne kiskara. Rana zafi, inuwa kuna, sanyi shuka, kiskara duka.
Dakata zan yi bayani, ku ‘yan matan zamani, kar ku yi faɗa wai da ni, dukka mai sona sai kawar wasa bin abalai.
Na san irin jimar da duniya take yi wa ‘ya'yanta na tsintuwa. Daga baya ta tsige musu gashin da ke jikinsu kaf, daidai da fili ɗaya na rahama ba ta barin su.
Da shi na gani a zahirinsa, da cin mutuncin da wulaƙancin sai ya fi haka.
Amma wannan yaron ne dai isa wallahi ki aure shi ba kin yi kaɗan ko zare tsare na. Duk isa ba za ka ba mutane da aikin banza aikin.
Ran sarki ya daɗe. Ga mutanen nan da kace a bisa umarninka a nemo su. Malam Sule da Malam Ja.
Ina Malam Sule?
Allah ya taimaki sarki.
Ina Malam Ja?
Allah ya taimaki sarki, akramakallah.
A kamar yadda muka ba da umarni cewa muna neman ku a fada domin bincike akan abubuwan da suke faruwa ta fuskar wa'azi da ɗalibanku suke ko kuma kuke yi, ake samun rikici da tashin hankali. To muke so kowanne daga cikinku ijawa almajiransa kunne.
Ni a fahimta ta, Allah ya taimake ka, maganin matsalar wannan rigime-rigime mai sauƙi ce. Almajiran ja ko kuma shi za a yi wa magana ya jawa almajiransa kunne, domin duk wannan hairanin su suke kawo shi. Allah ya taimake ka, a cikin lafazozin da almajiransa suke yin amfani da shi idan suka je wajen tarurruka ko wajen wa'azi, sukan nuna ma tamfar mu ba musulmi ba ne.
Yanzu Sule, mu ne masu laifi? Shi ne kake
Kawai fata.
Kawai ba gaban sarkin kasuwa kuke ba, a gaban sarki kuke.
Malam Sule, Malam.
Allah ya taimake ka.
Abin da nake so da ku, kowa ije ya zauna da jama'arsa lafiya.
Kaɗa da maka Madina ne ba su kore shi ba abin alfahari. Kai, kai, kai yaro, kai, kama mashi wani ɗan kular wannan. Kaga yaron banza jahiri marasa biyayya. Kai, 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 waye ubanku a garin nan?
Buja, buja, ika, ika.
Wane?
Mai gida ɗaya.
Mai gida ɗaya? Kundaru kunda.
Kundaru kunda.
Kundaru kunda.
Kundaru kunda.
Lafiya. Kun san abin da ya san tara ku? Yanzu ɗin nan daga wajen sarki nake. Ni shigowa ta gida kenan. Wai Sule. Sule suka samu sarki suka masa famfo. Sarki ya cika batsa. Ba irin magana da bai faɗa mana ba. Wai almajirai na ne suke tada fitina, ake hayaniya, ake kawo wasu munanan al'adu. Abin dai babu daɗi.
Ƙarya ike.
Wai Sule ya dubi ido na ya ce wai almajirai na ne suke haddasa faɗa, suke yawo da makamai.
Ƙarya yake.
Waye Sule? Yaushe ya karatun? Kafin Sule ya karatu mun shekara barkatai.
Sosai ne mana.
Haka zance ne.
Ni gada ni da kakan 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 kakan. Ni wallahi akan karatun nan wallahi ba shige ba ne ni. Ni dan na gada ne.
Akaramakallahu.
Ina jin ka.
Da ka ci kunya a wannan gari, gwara mu ko tura mu ne kai mu kashe shi.
Akaramakallahu.
Faɗi magana.
Idan ba za ka damu ba, zan so in ɗan faɗi wata magana.
To bismillah, faɗi mana.
Ina ganin rikici tsakaninmu da su Malam Sule abu ne wanda yake ya saba wa addini, tunda dukkaninmu musulmi ne kuma muna tare a guri ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa alfitnatu na'ima la'ana Allahu man aiqadha. Saboda haka ina ganin mu haƙura ba ƙasƙanci ne a gurinmu ba.
Allahu akbar. Kai za ka ga malam abin da ya kamata ya faɗa. To faɗi.
Kai ba dama ina shakku mutumin nan.
To alhamdulillah. To amma fa an shiga haɗari. Tafiya ku ta yi nisa. To ba dai wani abu ba ne. Kiran nan da sarki ya mana, abin da ya ce yana so ya sulhu ya kawo maslaha tsakaninmu da almajiran Malam Ja.
To, haka ne.
Ban yi ƙasa a gwiwa ba. Ne wa sarki bayani na irin ta'addanci na wayancan almajiran na shi Malam Ja.
Suna yi, suna yi.
To amma abin da na lura da ƙarshe, shi kansa sarkin ma dai ba shi da ilimi. Domin har ya gama maganganunsa bai ba mu hujja ta cewa Allah ya ce ba. Sai kawai mu hukuma za mu yi waye-waye. To abin da nake so da ku.
Na'am.
Ko musulunci ya ba da dama in an ma abin da ba za ka iya haƙuri ba, karama, amma kar ka wuce daidai da abin da aka yi maka.
Akaramakallahu.
To ya ne?
Akaramakallahu, ai ina ganin kai da za ka yi mana faɗa malam mu daidaita tsakaninmu. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum, kamar yadda ka sani malam a Qur'ani.
To ka gama?
Amma malam ka ce kuma kalmar la ilaha illallah.
To in sun so hakan In sun so hakan ko?
Akaramakallahu.
Ka gama?
Akaramakallahu.
To in ka gama zauna.
To.
Ai Ubangiji tabaraka wa ta'ala cikin Alqur'ani yayi maganganu da yawa ko?
Sosai. Guri guri.
To ya ce wa in da'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. To fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Zauna.
Ina zuwa. Zauna. Asilihu ɗin nan malam. To ai ina ganin mai gari gyara tsakaninmu zai ma.
Akarmakallahu.
Na'am.
Maganan nan taka akan gaskiya take. Saboda haka gaba ɗayanmu in dukkanin rayuwarmu za ta ƙare, kuma in duk duniya za ta taru, ba za mu bari a ci gaba da yi wa Ƙur'ani karan tsaye ba.
Wa alaikum salam. Umar, ka karaso? Sai ka buɗe littafin ko?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Babul wudu'i.
To, wannan babi kenan wanda zai magana akan yadda ake alwala.
An Abi Hurairata.
To, an karɓo daga Abi Huraira.
Radiyallahu anhu.
Allah ya ƙara masa yarda.
An Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama.
Shi kuma ya karɓo daga Annabi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
Annahu qala.
Cewa Annabi ya faɗa.
Laula an ashukka ala ummati.
Ba dan kada in matsanta wa al'ummata in takura musu ba.
La'amartuhum bisiwaki.
Da na umarce su da yin aswaki.
Ma'a kulli wudu'in.
Wato tare da dukkanin alwala, ma'ana kowace sallah in za su yi a ce sai sun yi aswaki. To kamar yadda ainihin wannan hadisi yake nunawa, wato yana nuna mana muhimmancin yin aswaki. Wato aswaki yana da muhimmanci.
Bici mun kamani.
Bici mun kamani.
A kifi rashkunan gwaran gwana ta lafiya rashkuman.
Ayya.
Tolum a duka a gida ba. A jiwa ne. Damdamwa. Shamnu da jo.
Ko lafiya ko?
Naka lafiya.
Lafiya
na babu. Jina babu.
Ma kun
Naka la lafiya ko?
Na lafiya sosai. Mun yi tafiya daji.
Ayya.
Daga jeji.
Kama nama.
Ayya. Kokoro kushambe. Lana ligijolo jomba ma, ligijolo jomba ma. Na ji kun ba ka. Yawa.
Cuta ku kuma.
Tuwa na boki.
Yawa.
Ayya, kun gane tashi, kun gane nama ya jo. Adraya, abula madraya, buga tashi, buga tashi. Ayya, Nama ya jo.
nama je.
Nama ya jo. Nama ya jo. Nama ya jo.
Ni ba ku. Ni ba ku. Lokaci ki da shi ma. Lokaci wa ki da shi ma. Lokaci ki buga ba ba duka ba da sha.
Ba
Hanya ce ta
Ba a sani ba na
Doka gida. Doka gida na ma. Buga babu. Ya ka babu. Ya kamta ya ka babu.
Inna lillahi wa inna ilaihi
raji'un. Munene.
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 Inna lillahi wa inna
ilaihi.
Munene shu a gida.
Mune ya she.
Munene.
Mune ya she.
Munene.
Mune ya she. Like shi, like shi mam. Like shi.
Munene.
Kongona, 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 kongona.
Ayya, ayya.
Buga shi. Ya kele ne. Kila mam.
Hassan.
Na'am goggo.
Usaini.
Na'am goggo.
Ina so zan gaya muku wata magana guda ɗaya.
To goggo.
A rayuwarku duk abin da za ku yi ya kasance ku yi akan gaskiya da kuma amana. Kun ji abin da nake gaya muku?
Mun ji goggo.
In dai ku riƙe wannan abin guda biyu da na gaya muku, to insha Allah za ku gama lafiya a rayuwarku.
To goggo.
Kun ji abin da na gaya muku ko?
Mun ji goggo, mun gode. Mun gode.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Bismillah. Sai na ji kina yi musu faɗa.
Haka ne.
Allah ya miki albarka.
Amin mai gida.
Hassan.
Na'am baba.
Da Usaini, ku bi 'yar uwarku ga ta nan, Nusaiba. Nusaiba, ki bi 'yan uwanki, ku zauna lafiya. Ki riƙe su amana. Duk lokacin da kika ga za su yi wani abu na kuskure, ki gyara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muhammadar Rasulullah
sallallahu alaihi. Baba. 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 Aja. Aja. Baba. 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 Baba.
Ai mu ɗan zauna daga nan. Ko ina ganin zai ɗan fi sarari.
Gani, me kake kira na?
‘Yan mata, dama ganin ki ne sai na ga kin kwanta min a raina. Shi na kira ki gefe domin in bayyana miki. To amma sai na ga kun an shimfiɗe yaro. Ana ta yin wani irin abu. Shin me ke faruwa?
Wannan yaron da ka gani a kwance wani ne da ke shi. Shi ne muka kawo shi domin a yi mai magani. Sannan shi wanda ya dake shi ɗin nan ma an riga an kashe shi da shi da matarsa. Ɗansa ɗaya yanzu yana hannunmu. Biyun da suka rage ana nan ana neman su.
To, ko dama nan ne garin da nake samun labari na wani azzalumin sarki.
Kai, me kake faɗa ne? Ka san ko da wacce kake magana da ita? Ni ce fa Juda, 'yar sarki Borno. Ba don ka samu gurbi a cikin zuciyata ba, da sai na sa in kashe ka.
Kashe ni? Wannan ai zalunci ne, daga yin magana sai a sa a kashe mutum. Juda, to ki tsaya ki saurare ni mana. Juda, Juda, Juda.
Allah ya sa ku gane.
Waya Allah! Waya Allah!
Juda, ki san al'amarin nan ba ni kaɗai nake neman ki da aure ba. Shi sa kika ga ina ta wannan naci akan al'amarin, ina yawan tambayoyin ki.
Wai me kake ci na baka na zuba ne? Sauran kwana 7 kawai ya rage mana.
Shikenan. Kundaru kunda. Ba wani sa'a.
Ai su ma haka suke faɗa.
To ai sun faɗa, ni ma zan faɗa ko?
To shi kenan.
Kundaru kunda! Kundaru kunda! Kundaru kunda!
Kundaru kunda! Juda!
Sakamakon ƙin jin maganar sarki da wulaƙanta maganar sarki, sarki ya umarce mu da mu gaya muku tashi ku bar masa garinsa, ko birni ko ƙauye, ya ce kar ya ƙara ganin ku a kewayen garinsa. Tashi ku fita.
Tashi mu da ana magana kana ji da wani. Mu je. Mu je. Mu je, mu je, mu je, mu je. Ba wasa a fada. Wannan. Mu je, mu je. Mu je, ba mu yadda da dawowa baya ba. Sai an kai shi gefen ƙasa tukun. Mu je.
Kunda. Kunda.
Kunda.
Kunda. Banju.
Kunda, kunda.
Banju.
Akwai mutanen Kadarka sun kawo ƙara saboda ana zuba musu da banju, ana kame musu karnuka. Suna nan a waje.
A shigo da su.
Kunda.
Kunda.
Kunda. Ga su nan sun kawo ƙara.
Sannu da kai, wannan mun zo daga gari da nisa ne, akwai wanda suna iya kama kale namu, su buga da shi su yi nama. Sai mun zo da waje da ku, mun gaya da ku sai yi mamaki da mu, saboda za mu buga jikin nasu.
Yawwa, lo jaguwam da muna sha e ciki kokwadon. E sun yi shigo aka luhoshe suna buga da shi yana faɗuwa ƙasa. To ina tambaya mu gida. A buga da su ne ko a yamka mu muna ci naman mutumin ne.
Nama ɗamiya ne muna ci.
Kenan.
Nama ɗamiya ne.
Yawwa.
Za mu buga kashe yamka jikin nashi ɗan tolan.
La abula ma tingilin abula shola ma bugutshin kwantira haya ma gidiraya. Kwamtirga jirga ga.
Dama dila ma tingilin dila ma dila ma bugu dila ma yan kwantira ma bugu cin kwantira. Kwantirga tirga haya ha su daga wai ma gadara sha mani taɓa taɓa mani kurɓulandi mani bebe bargu shi ba na kunkun
bayan.
Sun kawo ƙara ne ana kama musu karnuka, kuma kafin a kama karen sai an buga shi da ƙasa, kuma a sha musu banju ɗinsu a zubar a ƙasa. Shine suka kawo ƙara.
Kunda! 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 Kunda ya la'ance su! Kunda ya la'ance su! Kunda ya la'ance su! Kashe su!
Jami da ke kwantirga tirga hayya ha, kwantirga tirga hayya ha, godina da su, godina da ke.
Sun ce sun gode, sun gode.
Godina shoshe. Irin shawan na babu.
Yawa. To, kundaru kunda.
Godina, godina, sun yi tafiya. Godina da ku, sai tafiya.
Kunda kin iya banju, barin kora.
Kunda, kunda.
Kunda.
Dama ka san bawana da yake min hidima ya mutu. Shine nake so a bani sabon bawa. Kunda.
Kunda.
Kuma ni Eka nake so ya zama bawana.
Ai kundaru kunda ma ya baki.
To ai da shi nake so in an min aure a bani in tafi da shi.
Ba Juda. Ga yarki. Tunda ita kundaru kunda ya bata Eka. Saboda haka ke ma ki yi haƙuri. In kin yi aure kundaru kunda zai zaɓa miki wanda za ki tafi da shi.
Eka an bata. Ke kuma za a zaɓa miki wanda ya dace.
Juda, aurenki ya kusa. Saboda haka duk masu zuwa gurinki ki gaya musu su dakata.
Aure yadda muka saba sai mun yi takara. Da kyau Juda, da kyau.
Ya arhamar rahimin.
Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ghafirhu warhamhu waj'alhu fi ibadika salihin.
Ya Allah.
Kunda! Kunda!
Lahafisu, abin da ya sa na ce ina son ganin ka. Ka san a tama al'adar idan za a auri yarinya gasa ake sawa. Don haka ku dai huɗu ne yanzu wanda kuke sona da aure.
Gasar ko zan iya sanin ko ta me ake yi?
To gaskiya Lahafisu, ni kaina ban sani ba. Sai dai in lokacin yayi sai ka sani. Don haka ka nemi kundaro kunda ya baka sa'a.
Na gode.
Juda, wato ni dai har yanzu ina nan ina miki naci. Domin tun kwanaki haɗuwar mu ta farko na fara miki magana, amma sai kika yi fushi, saboda na san a lokacin baki fahimce ni ba, kuma baki fahimci me nake so in gaya miki ba. Amma tunda Allah ya haɗa ni da ke kuma ina ƙaunar ki, to ni dai ba zan fasa gaya miki gaskiya ba, musamman akan maganar zalunci. Kin ga zalunci ka cuci wani, Juda, Allah baya so.
To wai ni Anwar, kana ta ce min Allah Allah. Ni wai waye Allah nan?
Babban magana. Waye gagar misali. Ai Allah shi ne ya halicce ni, ya halicce ki. Ki hatta ciyayin nan da ke gani Allah ne ya halicce su. Abinci da yake ci da numfashi da yake shaƙa da iska da komai da yake gani na duniya, Allah Ubangiji shi ya halicce su. Saboda haka shi ba azzalimi ba ne, saboda haka kuma baya son zalunci.
To ni Anwar mu bar wannan magana. Kawai mu fuskanci maganar da ke tsakanin ni da kai ta so.
Juda kenan.
Juda.
Sanda huta.
Abuwanki.
Clara, dama wata magana na zo in miki. Na wani sabon saurayi da na yi. Ya san ya kamata. Shi dai yana nuna min irin zaluncin da mahaifinmu yake yi. Kawai ni dai sai na ji ma ina son shi.
Ha? Ha? Juda! Kina da hankali? Juda! Kin zama halakakkiya Juda. Har ki ce baba ya zama azzalimi, to kafin baba ya yi maganin ki Juda, ni zan maganin ki. Har ki zo ki kawo mana wani wanda baya bin gundar gunda. Juda, kin zama halakakkiya. Saboda haka ki tashi ki bani guri. Ki sake zuwa gurina da wannan magana. Juda, kundar kunda ya shirye ki. Kundar kunda ya shirye ki, halakakkiya.
Ki manta sunan ki ne na karanta, wanda yayi mini kyauta, kyautar da yau ni ma na ji daɗi. Ke da na gaishe ki, buri na sake haɗa ki, wanda zai dube ki, sannan ya so mu ma mu ji daɗi. Kila riga jinjina ta mai kyan hali da nagarta, yaya ki yi mini kyauta, kyautar zuma madara mai zarfi.
Tambuligi dan baba, na ji ana ta baba, akan rawar da ka saba, ƙarshe ka ce wai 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 daɗi. Dan baba tashi ka taka, ni ko na saka taska, ni juda ce na kiranka, takar rawar ka kaɗan na ji daɗi.
Na gaida giwar mata, yaya ta sarkin bauta, na ba shi gona kyauta, ɗan baba don kai ma ka ji daɗi. Ɗan baba na yi maka ƙari, da ni biyar kwana mori, domin ta mai kyan tsari, zan so ka ce wai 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 daɗi.
Wai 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 daɗi. Daɗi.
Yaraye na naye aiye, yaraye na naye daɗi.
Yare na naye aiye, yare na naye daɗi.
Kundaru kunda! Kundaru kunda! Ya jama'ar kundaru kunda, kamar yadda aka sani, a irin al'adarmu idan za a yi aure ana yin sa ne a ƙarƙashin gasa. Wannan karan ma mun zo za mu yi a kan Juda kan gasar sarewa ta kakanninta hawa na bakwai. Tana da samari guda huɗu.
Kundar kunda.
Kundar kunda.
Kundar kunda.
Kawai dai ka shiga gida ka fita baka yi komai ba, kuma baka ce wa kowa komai ba. Haka ne?
Haka ne.
To abin mamaki dai shine wato a wannan rana abubuwa biyu da ba su saba faruwa ba sun faru a wannan rana. Na farko, matarka Fatima ta fita unguwa ba da izininka ba, wanda bata saba yin haka ba. Sannan kai kanka ka koma gida a lokacin da baka saba komawa ba. To a matsayinka na mijin matar da take fita unguwa ba tare da izinin mijinta ba, sannan kuma a matsayinka na mutumin da ya saba komawa gida, a matsayinka na mutumin da ya koma gida ba tare da wato sabon yin hakan ba, wani mataki ka ɗauka yayin da ka shiga gida ka je ka samu matarka ba ta nan, bayan kuma akwai tsananin soyayya a tsakanin?
Tabbas ya ɗauke ni ya kai ni gidan wani gona. Ya ce min a nan za a yi taron.
Da gani wannan yarinya a ruɗe take, bata ma san me take ciki ba, bata san wa ya aikata mata wannan ba. Don haka nake roƙo ya mai girma wannan kotu ta kori wannan ƙara gaba ɗaya ta.
Mun tabbatar da hukuncin kotun farko.
Tabbas yadda na san Fatima take son ka, take ƙaunar ka. Babu wani abu da zai sa ta yi maka haka.
Sai na wulaƙanta Alhaji Abdulkadir. Sai na tagayyara shi. Sai na tabbatar mai da cewa ni ɗa ne.
Mun ɗaukaka ƙara zuwa wannan kotu sakamakon rashin yadda da amincewa da kotun jihar Kano, wato High Court, ta yi mana.
Akan wannan magana fa sai da ya rasa uwarsa, ya rasa ubansa.
Watch out for the legal proceeding and prosecution of Marar Gaskiya. Iyantama Multimedia Production.
Hasbunallahu wa ni'mal.
Baba sannu da zuwa.
Yawwa, barka da. Na gajiya. Anwar. Wannan wace yarinya ce?
Baba, 'yar sarkin garin nan ce.
Kai da ka zo neman karatunka, ina ruwanka da mata?
Baba, ya abin da ya sa na ga tana ƙaunata ne.
Ahmad. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ina gajiya.
Ina gajiya. Ashe kun sauka a nan?
Wallahi mun sauka.
Ashe kuna nan kuma?
Mu ma nan muka sauka nan baya wajen darbejiyar can.
Allah da iko.
Ya al'amura?
Alhamdulillah.
Ya harkoki?
Lafiya lau.
Madalla. Wato abin da yasa na ce ina son ganin ka. Tun kwanakin nan na ga ka fahimci kai irin karatunka bai zama ya sa ka shagala ko ka haukace ba kamar yadda sauran ɗalibai suke. Wato abubuwan da su malam suka yi gaskiya ya ɓata min rai sosai kuma ya sosa min rai a matsayinsu na malamai wanda kowa ya yi karatu ya kuma san me yake tafiya a cikin addini, suka zama kowa son zuciya ya hana shi ya gane abin da ake nufi.
Wallahi Malam Ahmad, ni ma abin da suke yi ya takura min sosai, ba na jin daɗin sa. Saboda ganin cewar ga su malamai ne, sun san abin da Allah ya faɗa da Annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma sai suke kawo irin wannan rudani. Muna ta rigima tsakanin ni ma kaina wannan abin ya dama.
To abin da ya bani mamaki, abin kuma da nake gudu ni duk a wannan rigimar ba wani abu ba ne. Kaga dai dukkaninmu musulmi ne. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a wani hadisi dogo, alqatil wal maqtul fin nari. Musulmai guda biyu, da wanda aka kashe da wanda ya kashe, duk yan wuta ne. Kaga sai na ba ma sai na ƙara sama ba. To kaga yanzu kenan idan muka tafi a cikin wannan lamari, kaga duk meye makoman mu kenan. Mu mun taso, kuma kun taso, kowa kuma son zuciya ya hana shi ya gane abin da ake nufi.
Kaga hadisin da ka gaya mun yayi. Na hakika kaga sun san da shi. To amma sai nake mamakin gashi su suke kuma kawo wannan rudani. Dan haka abin da ya dace mu yi musu kawai, ni abin da nake gani, sai dai mu yi musu addu'a. Mu ci gaba da addu'a kuma tunda muna tare da su mu dinga dan nusar da su.
Muna jawo hankalinsu akai ba?
Kwarai kuwa.
To na ga sauri kake yi.
Wallahi na ji daɗin wannan.
To bara mu je.
Alhamdulillah.
Al'ada. Idan har mutum ko kuma in ce namiji yana neman yarinya, to sai abin da iyayenmu suka umarce shi ya aiwatar, har in yayi haka sannan su mallaka mishi wacce yake so.
Ikon Allah. To yanzu ke shi ne sai aka sa wannan sarewar duk wanda ya busa ta za a ba shi ke?
Hakan ne dai. Don magana kenan.
To yanzu duk cikin masu neman ki ba wanda ya busa wannan sarewa. Gaskiya fa ni ina ganin abin kamar da sauƙi.
Juda, Juda. Juda ya sahiba, Juda ya sahiba, ƙaunarki ba zan bar ta ba. Juda komai na Allah ne, ai huɗu sun fana'un ne, arziki ko talauci ne, duka aikinsa ne, duka aikinsa ne, Allah bai bukace su ba. Juda manta da bautan nan, ki daina bauta wa gunkin nan, zo mu bauta wa Allahn nan, in kina bin sa ne, in kina bin sa ne, aurenki ba zan bar ki ba.
Da Allah guda ɗaya ne, sarki ce wai guda biyu ne, ki bar ibadar ku sabo ne, in kina binta ne, in kina binta ne, Allahu ba zai bar ki ba. Ki tuba, Allah gafurin ne, ko in ce ma rahimun ne, mai yawan yafa laifi ne, ai makagin ki ne, ai makagin ki ne, Allahu ba zai ki ki ba. Kin ga Allah maƙagi ne, bai da warabbi kokan ne, ni da ko duka halittu ne, duka bayinsa ne, duka bayinsa ne, shi Allah ba a yi shi ba. Juda na san tunaninki, in tunaninki danginki za su yi ta a kan kanki, za su cutar da ke, za su cutar da ke, har ni ma ba ta bar ni ba. Juda Allahnmu aina nan, za mu roƙe shi kan wannan, za ya kare mu cutan nan. Sarki ce baya nan, sarki ce baya nan, ba za ya bari a cuce mu ba. Dan biyayya da halinki, shi ya sa ni nake son ki, har nake so na aure ki. Na yi alƙawari, na yi alƙawari, har abada ba zan bar ki ba. Juda ƙaunar mu tai nisa, ni da ke yanzu ba wasa, Rabbu ne zai yi ikonsa, son kina assasa, son kina assasa, na rantse ba zan bar ki ba.
Juda, me haɗa ki da wannan? Me haɗa ki da wannan? Ƙundaru ƙunda!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kundar kunda. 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 Kundar kundar kunda. Kundar kunda. Kundar kunda. Kundar.
Allah, Allah, la ilaha illallah. Allah, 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah, Allah, la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Kundar kunda. Kundar kunda.
Allah, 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 Allah.
Anwar! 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 Ina za ka je?
Salamu alaikum.
Kundar kunda. Da ka zo yi na?
Ɗana nake nema. Na neme shi na rasa domin na san yana yau nan hanyar.
Ko shi ne wanda muka kama da Gimbiya Juda?
Shi ne. Saboda haka ku fito min da shi mana.
A ka'idar mu muka kama mutum da irin zuri'ar mu, ba irin ahalin mu ba, za mu bautar da shi ko kuma mu kashe shi.
Ya mutum ina da mai da shi bawa.
Kundaru kunda.
Allah ya shirye ku.
Kundaru kunda. Kundaru kunda. Kundaru kunda.
Kundaro kunda.
Kunda da kunda.
Ya sarki Barnuhu, wannan shine yaron da muka samu tare da Gimbiya Juda. Kunda.
Gundari ya la'ance shi. Gumaza! Koya masa hankali. Gumaza! Koya masa hankali.
Durƙusa da shi ya tsinke maka kai. Durƙusa da shi ya tsinke masa kai.
Tare shi sai an gana masa azaba, ya san irin azabanmu.
Bai bani iko in sare kansa in shawo da kundari kunda.
Kundaro kunda.
A gana masa azaba. Kai, kai wundi, kai wundi, gaba da shi, gaba da shi.
Kundaro kunda.
A je a gana masa azaba.
Kundaro kunda.
Kunda.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Ya Ubangiji Allah, ina roƙonka, Allah ina tawassuli da annabinka. Allah ina tawassuli da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗanawa Ubangiji Anwar, Allah ka kuɓutar da shi daga hannun waɗannan azzalumai.
رب نجني من قوم الظالمين. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله.
Ruwa. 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 Alhamdulillah rabbil alamin. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin.
Juda!
Bata a can.
Tun da Juda ta bar mu, a kawo ta nan daga ita har wannan yaron Kundaru ya sha jininta.
Tun da Juda ta koma wajensu, Kundaru kunda ya la'ance ta. Ka mana tulin giya.
Baba, ina neman izini a banni ni kaɗai in je in yaƙe su. Kundaru kunda yana tare da ni.
Kilari, na rantse da Kundaru kunda, Juda da wannan yaron, ina neman sarki ya bani izini da izinin Kundaru kunda in sha kokan, in cire kokan kansa, in sha burkutu da kokan kan shi wannan sarakin na wannan.
Tun da abin ya zama haka, a ɗau mayaƙa.